Soyayya shi ke sa a yi aure, haƙuri da juriya da kuma kau da kai shi ke sa a yi zaman aure. Duk da cewa masu iya magana sun ce, zo mu zauna, zo mu saɓa. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku al'amura da suka shafi wato zamantakewa. Har ila yau al'amura da suka shafi mata har ma da ƙananan yara. To a yau kamar kullum za mu tattauna akan wato wane ne ya kamata ya fi haƙuri a cikin aure, namijin ne ko macen? To a yau ma muna tare da manya-manyan baƙi da za mu tattauna wannan maudu'i. Wato a yau muna tare da Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Fatima Amin. Haka zalika da baƙinmu, duk da baƙonmu da ya kasance namiji, duk da cewa shirin namu na Kallabi ne, amma mun kawo shi ne saboda shi ma wato ya kare 'ya'ya maza. Muna tare da Abdullahi Abubakar Garba. To barkanku da kasancewa tare da mu.
Barka dai.
To kamar yadda na yi shimfiɗa a farko, maudu'in namu na yau shine wa ya kamata ya fi haƙuri a cikin aure, namijin ko macen? To a yanzu bari mu fara da Barista Maimuna Yaya Abubakar. Barista.
To assalamu alaikum. Ni a nawa tunanin aure dama zo mu zauna aka ce zo mu saɓa, ko ba gaskiya ba? So duk wanda zai shiga aure ana expecting dama ya je da cikakken buhu na haƙuri, ko ba haka ba? Don ko da iyayenka ne kake zama kukan samu rashin jituwa, balle mutane biyu da suka zo from different background, ba iyayenku ɗaya ba, ba watakila ma garinku ba ɗaya ba, kuna da cultural differences, akwai dai a lot of differences da ake samu. So dole ne in zaka shiga irin wannan yarjejeniya, don aure ma yarjejeniya ne, it's a contract, zaka shiga irin wannan yarjejeniya ka shiga da zuciyanka akan duk abin da yake ciki, in dai ba wai ya fi ƙarfin haƙurinka ba. Za ka yi haƙuri don za ka je ne da positive mind intention, kana son wannan zama. Shi aure ai ana yin shi ne for Dindindin, for better for worse, ko har sai maybe rasuwa ko mutuwa ko wani abu ya raba ku.
Dindindin.
To zaka je da wannan farin zuciyan intention ɗin. Kuma mafi yawa ma kafin a yi aure ka san dan, ba wai ka san duka halin ba, tunda ana courtship, ko ba haka ba? Saurayi yakan je wajen budurwa a yi, akwai wani halayen mutum ko na mace da namiji da ɗan wannan hirar da kuke zuwa ku yi zaka gane, a'a, wannan na da zuciya, wannan na da haƙuri, kin gane, ko bashi da haƙuri. A'a, abu irin wa'annan abubuwan ne ke ɓata masa rai, irin wa'annan abubuwan ne ke ɓata mata rai. So in ka san irin wannan sai ka shiga da niyyar, ko ba haka ba, za ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ko ba haka ba? Idan irin wa'annan abubuwan sun taso za ka yi haƙuri, saboda dama ka san halinsa ne, ko kuma dama kin san halinsa ne ko halinta ne, ko ba gaskiya ba? Saboda ai aure soyayya yake kawo mutane har su zauna har su yi aure, ko ba gaskiya ba? Amma ni kuma still ina tunanin a aure ya kamata a ce namiji ya fi mace haƙuri. Ki tambaye ni me yasa.
Dalilanki.
Mace, we are emotional. Maza, they are ruled by their brain. Mu kuma mata, we are ruled by our emotions. So shi yasa ma in kika kula, ai Allah da ya tashi ba da saki sai ya ba wa maza. Dan da mata aka ba wa saki da za ta yi saki sau 60 a cikin sati. Ko ba haka ba? Saboda mu we are emotional being. Idan aka mana abu muna son sai mu zama kamar yara, mu ta shirme, ko ba gaskiya ba? Zuciyarmu ya tashi, mu yi kuka, mu yi masifa, bayan lokaci kaɗan mun manta. In ka dawo ma sai ta rasa ma ita me yasa ta yi haka, ko ba haka ba? Yanzu kamar miji ne sai ya miki faɗa, mace za ka ga ta je ta yi kuka, tana ta goya mata wani abu, ta yi kuka ne, ta ce ita ma ta gaji da auren, menene menene. In ka bata sometimes zai wuce. So saboda wannan mace ce, hali ne na mata, saboda mu emotions ɗinmu ne. Shi yasa mata kuma muke da tausayi, saboda mu zuciya ke ruling ɗinmu. Muna da san an yi mu ne soft, ko ba haka ba? Muna da tattausan zuciya. So yadda yake da taushi idan wajen tausayi, haka kuma yake da yake kira saurin hayaka. Idan abu ya da moment aka maka abu sai ka ji abin ya tsaya maka a zuciya. Sai ki ga mace wasu ta yi kuka, wani ta yi masifa, wani kowa da inda yake reacting to it. So shi namiji, shi yasa na ce namiji ya fi haƙuri. Kuma shi namiji shi aka ba wa leadership na aure, ba ba wa mace leader aure ba. Kai namiji, ita mace an ce ta kula gida, ta kula kayanka, ta kula in ta shigo. Saboda shi namiji, amma shi aka ce kai ne shugaba. Shi yasa kai ne kake zuwa ka ganta, ka ce kana son ta, ka yi toasting ɗinta, Ta yadda ta aure ka, ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, saboda kai ne shugaba. Tun da kai ka kawo, kai ne zaka mata ba ta ci, zaka ba ta sha, zaka ba ta yawa, kula da ita, shelter da koma da koma yana hannunka ne kai namiji.
Ka kula da
So haƙuri ma na hannunka, ko ba haka ba? Saboda ita mace ai tana da rauni, shi yasa aka ce kai ka je ka auro ta, ai ba ce ita ta je ta auro ka ba. So kai da kake leader a gida, to kai aka fi son kai haƙuri, saboda dole akwai abubuwa da na zamantakewa wanda idan mace da namiji suka zauna, dole a samu wannan clash ɗin. Kamar yadda na faɗa daga farin magana na, nace ko da iyayenka ne kana samun clash, balle mace da namiji, ko ba haka ba? Wata rana kuma soyayya ne ma mai ƙarfi yake kawo clash. Duk lokacin da soyayya ya ƙarfi, yanzu akwai abin da wani a titi zai maka ko a jikinka, amma idan mijinka ya maka sai ka ji zafin shi. Kin gane? Sai ka ji zafin shi, ka ce ai baya son ka ne yasa ya maka. Kin gane? Mace duk abin da mijinta ya mata sai ta ga kaman baya son ta. Haka shi ma namiji, saboda yana son ta, duk abin da ta masa sai ya ce wannan ta riga tana son ta rena shi, ba ta son shi, kaza da kaza. To shi yasa aka fi son shi namiji, tun da kai ne leader na gida. Ni ina ganin namiji ya kamata ya fi mace haƙuri, kuma shi ne ya kamata ya ringa overlooking, yana ɗauke kanshi akan abubuwan da bai kamata a ce, saboda mata mu aka fi sani da ƙananan maganganu. Ba a son namiji da ƙananan maganganu, ba a son namiji da yawan mita, ba a son namiji da nuna emotions ɗin shi. Wani abu zai dame ka a matsayin ka namiji, yadda aka girmar da kai, ba ko abokinka ba za ka iya gaya ba, za ka daure ka bar shi a cikin ranka, sai ka nemi solution. Mu kuma mata most of the time ba solution muke nema ba, muna neman mu faɗa a ji, an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza. So muna son mu faɗa mu ce an mana abu an ji. So shi namiji shine aka fi son yayi haƙuri, kuma ina ganin shi yasa Allah da ya tashi a Musulunci, namiji ne ke sakan mace, mace ba ta sakin namiji, sai dai idan abu ya yi yawa ta je ta kotu ta gaya wa alƙali dalilin da ya sa ta gaji da wannan auren. In ta yi convincing kotu, kotu za su iya saka. Kin ga an ba da process, ba wai za ta zauna ta ɗaga kafan ta ce, "Kai Alhaji, na tsane, na sake ka." Wallahi in haka ne ko da ba auren da zai lasting a duniya.
To yanzu bari mu je ga Abdullahi Abubakar Kadeji daga bakin barista.
Eh, ƙwarai da gaske na ji views ɗinta da ƙaura. Ai tun farko ma ai, Allah ya ba wa maza jagorancin gida ne da iyali a hannunsu, saboda dama matan an ƙirƙire su ne daga haƙarƙarin namiji, so a ƙarƙashi suke. So dole ka lura da waɗannan abubuwan. Shi yasa zamantakewa is paramount a zaman aure. Dole ka yi tolerating. Yes, za ka yi tolerating, amma kuma at the same time where she goes wrong, dole za ka nuna mata wannan abun ba haka yake ba haka, amma there are ways da method da ya kamata ka nuna, ba wai a wannan lokacin da maybe ta harzuƙa ne take gaya maka wasu maganganu a cikin ɓacin rai, kar ka biye mata kai ma ka ce za ka maida mata. Ka saurare ta ɗin, ka bar ta daga baya, then you call her, sit her down, ka nuna mata wannan abun fa ga yadda abun yake, gashi, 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 gashi. Because yes, it's expected kai kake ciyar da ita, kai kake ba ta shelter, kai kake kula da ɗawainiyanta. Da zafi in ta maka wani abun, za ka ga irin after all ni nake mata duk waɗannan abubuwa, amma kuma yet tana ba ta respect ɗina, tana yin waɗannan abubuwa da zafi. But then na mace ce ita.
In kai duba da wannan,
yawa, so dole ka san yadda za ka bi, ka nusar da ita, ka nuna mata cewa wannan abubuwan fa ga yadda yake, ni ne fa leader a gidan nan da sauransu. Duka ina yin waɗannan abubuwan don ku nake, ba wai inda ni kaɗai ne nake, da ma ban aure ki ba in the first place. I would have been living my life the way I wanted, but because na farko addini ne, na biyu kuma Ibada ne sosai.
ibada ne.
So shi yasa aka ce ayi haƙuri, aka ce sunna ne because an san akwai challenges a ciki. Allah ya baka, ai trial ne, ai kaman makaranta ne ka shiga. So duk wani abun da ka shi sa aka ce akwai reward a ciki, because an san akwai so many challenges a cikin wannan zamantakewa na yau da gobe tsakanin mata da miji.
To Hajiya Fatima, muna son mu ji nata mahangar kike kuma akan wannan maudu'i namu.
Ni zan ɗan dawo da mu baya. Zan dawo da mu baya akan halitta. Allah da ya halicci ɗan adam, ya halicci kowa da irin halinsa. Duk yanda ake magana haƙuri, generally ne ake magana. Amma idan ana shiri na faɗakarwa ko na fahimta, ya kamata mu buɗe akwatin. Saboda dukkanmu mutane ne, kuma a kowane level na rayuwarmu tunda muka taso, Mataki, mun haɗu da wasu hanyoyi ko matsaloli da ya sa muka yi haƙuri, Kuma da muka ƙi haƙurin, mun ga consequences.
kowane mataki.
To abin da yanzu nake duba akan halitta, ba a halicci mutane daidai ɗaya ba.
Kowa da
Kowa da nature ɗinsa. Yadda aka haife ki ran Asabar, wani an haife shi ran Lahadi, ran da aka haife ki da safe, wani an haife shi da yamma. Don haka akwai haƙuri, akwai level level. Akwai mutumin da ko namiji ko mace masu short fuse, abinda ake masu saurin tsaro. Wasu shine idan ka ma gane cewa kana da problem, shine kake neman counseling ko kake neman yadda za ka taimaki kanka ka rage wannan, saboda ba ƙaramin matsala ba ne. Mutane sai ka ga mutane suna darewa, suna rabuwa da kai, ko kuma a'a, mijinka ya kasa zama da kai a gidan, kuma a kasa haƙuri da kai saboda kana da short fuse.
Sauran hasala.
Kana da sauran hasala. Nature ne. So idan aka ce idan baka gane ba, in ka ci sa'a wani ya ganar da kai, sai ka nemi yadda za ka yi. Wasu sai ki ana cewa ka dinga shan ruwan la'asar, ruwan Ruwan buta, ruwan buta ko wani waye sauransu.
Buta.
Saboda akwai category na mutane masu wannan, akwai su a maza, akwai su a mata. Kuma ba za a ce ba za a aure su ba, ana auren su, amma suna da short fuse. Akwai mutumin da shi kuma a hankali a hankali yake cika. Kana yi masa yana ɗauka, yana haɗiyewa, yana haɗiyewa, sai ya cika bam, sannan sai ya bursting. To irin wannan ma ba a so. Saboda irin wannan, idan mutum ya kai wannan level ɗin, to ba dawo da shi, saboda idan ya tunanin zai dawo, sai ya tuna irin abubuwan da ya sha ya ji sai ya ga ba zai iya ba. Kin ga na biyu kenan. Akwai category na mutane su kuma wanda Allah ya halicce su ne su ga baki ɗaya rayuwarsu masu sanyi ne su. Komai ma, kashi ma za ka iya ci a kansu, ba za su iya cewa komai ba. Ba wai ba za su iya cewa komai ba ne, ba wai ba su ji ba ne. Su sun yarda, sun yi amanna har duniya ta naɗe ba za a ji kansu da kowa ba. Da haka idan duk abin da za ka yi, ko?
Za su shanye.
Za su shanye, za su ne irin su sai har su shiga abin da ake kira depression.
Bayan akwai mafita, wasu suka zaɓi wannan.
har su mutu. Wasu ma wannan abun baƙin ciki yana iya kashe su.
In namiji ne sai a ce mijin hajiya tana controlling shi, ba san kuma yana shanyewa wani yana
Kuma yana samun depression. Wasu zai ga sun samu ciwo, wasu ciwon zuciya ya kashe su, wani depression ya hargitsa su, wasu ma har su haukace.
To ashe wani lokaci ne ka mai da ɗan martanin ka ce wani abu yana da muhimmanci.
Ai ina karanta miki category ɗin mutane ne. Sannan akwai saffa-saffa a cikinsu wanda idan ya faɗa abin da ya faɗa, ya ji ransa ya yi daidai, shi kenan wannan maganar in ka tare shi ma da ita ya manta. Kin ga waɗannan wannan abubuwan guda huɗu halittu ne na ɗan adam. Daga taurarin da aka yi da taurarin da suke abin da ɗan adam ana iya ganewa ko nature ko na har ma akwai inda masu ilimin taurari suna cewa kai wuta ne, ana ce maka nari, wannan ana ce masa
Amma wannan abun ba shi da place a musulunci.
Akwai shi a musulunci, a musulunci sosai. Akwai implication, akwai karatunsa.
Yaƙi ne ake amfani da shi.
Eh, akwai karatunsa a musulunci.
Akwai karatun shi dai na malamai suna yi, amma babu kyau a musulunci.
Akwai karatunsa, Eh, akwai karatunsa. Ai muna magana ne generally. Akwai karatunsa wanda za a ce wannan nari ne, wannan horoscope, wannan yumɓu ne ko turbaya ne, wannan wasu su. Duk abubuwa ne ai da suke nuna yiwuwar zama. Me yasa idan za a yi aure ake cewa Allah ya saɓa hali?
In wannan yana da sanyi, in wannan yana da zafi a
Saɓa hali. Saboda idan taurarin ku ɗaya, wannan mai zafi ne, wannan mai zafi ne, Wannan mai zafi ne, wannan mai zafi ne, to akwai matsala.
Turawa ma cewa suka yi da attract.
To idan muka ɗauki wannan kashe-kashen na cewa hali ya bambanta, sai aka zo abin da kuke kira maudu'i na aure. Wa ya kamata kuka ce ya fi haƙuri? To shi ma ya danganta da haƙuri da me?
Wanne a cikin haƙurin? Saboda haƙuri a cikin gidan aure kashi-kashi ne.
yana da
Na farko, a ɗauki mai gida, yadda kuka ce ya je ya ga matarsa, yana ganin yana da iko zai iya, ya auro ta ya kawo ta a matsayinsa na mijinta kuma mai iko da ita. To amma sai ya kasance mai short fuse ne.
Bai da haƙuri.
Eh, kuma along the line a rayuwar shi bai yi abin da ake kira anger management ba. Babu ta inda ya yarda ma shi mai matsala ne, kuma ya kamata ya koyi yadda zai yi managing waɗannan matsalolin nasa na anger.
Balle ma ya samu maslaha.
Saboda me? Saboda zai yi mata, kuma zai yi 'ya'ya, kuma zai na mu'amala. To kuma a mu'amalarsa ma da yake yi da mutane, mutane da yawa suna ƙin mu'amalantuwa da shi saboda short fuse ɗinsa. Ko ba haka ba? To kuma sanda zai yi aure, ba wanda ya kira shi ce masa, "Wane, kai ƙila ka san kana da saurin fushi. Aure fa ba haka yake ba. Matarka za ta iya maka kaza, ta maka kaza, ta maka kaza, ta maka kaza. To a lokacin da aka yi kaza, aka yi kaza, tun da kai mai saurin fushi ne, ba ka ji haƙuri, ba ka gaya wa Fatima mai saurin fushi ya yi haƙuri.
Haƙuri ake. Hasala.
Abin da kake gaya masa shine strategy na yaya zai yi containing matsala." Shine abin da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: idan kana tsaye, ka zauna; idan kana zaune, ka gida, ko kuma ka fita, ka bar wurin. Ka bar wurin. Saboda me? Saboda sanin halin mutum, ko ka san halinka, ya kamata ka san halinka kafin wani ya san ka.
Kai da kanka.
Kafin wani ya san ka, kai ka san halinka, ka kuma san yadda za ka yi managing halinka kafin
To kina ganin duka ne kowa ya sani cewa yana da wannan yanayin, wasu kaman ba su sani.
Eh to Ai abin da me amfanin faɗakarwa? Wannan shirye-shirye, irin shirye-shiryen da muke yi, ai muna yi ne domin mutum ya gane.
Ai ba wanda ya sani. Yau da gobe, tun daga cikin gida an san wane ga yadda yake.
Za ka gane. Kuma kai ma za ka
So zai yi aure. Kin san za a kai ango fa, ana kira su ango a zauna a ce, "To wane, ka san mun san ga yadda kake, yanzu fa ka yi aure, so sai fa ka yi haƙuri, kuma sai ka yi managing temper ka, kada ka dinga haura mata."
Ko da kai baka sani ba, kaga iyaye ko wani dangi wani ya
Iyaye sun sani, abokai sun sani.
Ai, ai it's even a responsibility.
So shi yasa ake cewa
Kin gane ko? Na mutanen da suke tare da kai, ko abokanai ko wasu, su caution ku, su ja ra'ayi, su ja hankalinka. Saboda me? Saboda idan kin ga wannan example da na baki is a recipe for a lot of divorces. Ba wai baya son ta ba ne.
Yana da saurin fushi ne kawai.
Yawwa.
Kuma in yayi, yakan yi, duk mutum da ya ɗauki, yawa, ya ɗauki mataki lokacin da yake fushi,
Mataki.
Sai a gaya
to zai yi mistake.
Da na sani.
Shi yasa idan kana da saurin fushi, idan kai ko da a ce an maka laifi ne, ka bar gurin, ko kuma ka ma tsaya kai faɗan, kar ka ɗauki mataki, kar ka bar wannan matakin sai daga baya.
Ai abu biyu ne
You know?
Akwai abubuwa guda biyu. Akwai
Sai daga bayan ka hankalinka ya kwanta.
Don't react.
Don't react.
You should be responsive. If possible, if at all, in za Responsive.
Haka ne.
So a cikin
Ko da ka yi caution, ka fita, ka bar gurin.
Bari in baki Bari in ba ku worst case scenario.
Wani sai ya kai duka ma.
Sai ka zama mai short fuse, sai baka lura ba kuma ka auro mai short fuse.
To.
Nan ne kuma za a samu.
This is it.
Transformer zai ƙone.
This is it. Ko kuma mai taurin kai. Dama recipe for disaster, mai saurin fushi ya auri mace mai taurin kai wacce ba ta ji. Sannan kuma ko kuma irinsa mai saurin fushi. Shi yasa leadership ɗin nan yake da mahimmanci kuma a wurin namiji. Allah bai wani bambance ya ce wai kai mai fushi ne ko wai sauransu ba, kai you are not a leader. An baka leadership. As a leader, you are responsible for your behavior ɗinka da behavior ɗin spouse ɗinka.
Duka kai.
As a result, kai ne. Don haka ne, don haka idan kana da saurin fushi kuma ka auro mace mai saurin fushi, abin da na ce miki, technicalities, ba wanda zai ce masu saurin fushi su yi haƙuri. To amma hanyoyi da za su rage kaucewa matsala, because already naturally suna da matsala. To amma ta ina za a kaucewa matsala? Hanyoyi, wani irin hanyoyi ne?
Kai da ka san kai ne leader kuma mai fushi ne, kuma ka zo ka tarar da abun fushi, abun magana
Da zai sa dole sai ka yi fushin.
Da idan kai reacting kamar yadda ya ce, to ita fa baka san ma me za ka faɗa ba. Kila magana ɗaya za ka faɗa mata, ita ma ta baka reaction guda biyu.
Ko 10 ma.
Masu zafafa.
Zafa 10 ma.
Waɗanda suka fi naka.
Wallahi.
Sannan ƙarƙarin ku ku yi gaba da juna.
Ko ku yi saki.
ko ku kashe juna, ko ku yi saki, ko ku yi dambe.
In mai saurin duka ne kuma ya yi miki lahani.
That is the reason why mutane ya kamata su gane cewa matsala irin ta ɗan adam, mutum ya kamata ya nemi hanyoyin da zai ƙarfafa wa kansa irin zamantakewan da yake yi da jama'a. Because idan bai fita ya bar gidan ba, da ya zo ya ga wannan abun, ya tabbatar idan yi magana bai san ansa da za a gaya masa ba, tashin hankali za a yi. Kuma a zalida kuma auren nan kila ma sabo sabo ne, ba ma so ake aje.
Eh, an fi faɗa a farin aure ai. Kafin ma ka zauna sai ka ga an saba. Akwai abubuwa da an riga an saba da shi. A farin aure aka fi faɗa gaskiya.
Abu biyu ne ya kamata ya yi ya samu wannan ɗan adam ɗin. Mai saurin fushi ya kamata ko ba komi ya daure ya koyi kau da kai. Sannan ya koyi technique na Kauce ma escalation na matsala.
kauce ma.
Yawancin abubuwa is inherent, is part of him, ba zai san lokacin da zai reacting ba.
To barista.
Da zarar akwai triggers ai, so da zarar So da zarar wannan trigger ya
Ba zai Triggers sosai. Eh, amma ba da time kai reacting kuma kai realizing kai wannan reacting, sai ka bar wurin.
Domin a samu maslaha.
Sai ka take Sai ka bar wurin. Idan za ka yi awa, inda normally za ka yi awa 2 ko 3, sai ka je kai awa 6. Ka tafi ka gaya wa ka gaya wa kanka duk abin da za ka gaya wa.
Kafin nan tension ya To yanzu bari mu je ga barista. Wani abubuwa ne an ce haƙuri haƙuri, amma akwai abubuwan da ya kamata a ce bai kamata kowanne ne za ka yi haƙuri a kai ba. Saboda hakan ma zai sa idan ka yawaita haƙurin, akwai abin da ma ba za a ɗauke ka da muhimmanci.
To ai kin ga akwai abin da ya kamata a ce namiji da mace sun yi haƙuri da shi, akwai kuma abubuwan da idan aka maka a cikin aure ba ma amfanin kai haƙuri. Bari in fara da abubuwan da ya kamata a ce maza kar su yi haƙuri da shi a cikin aure. Na ɗaya, infidelity. In ka kama matarka da wani, ba amfanin haƙuri. Don ko ka yi haƙurin ba za a yi, ko da bata ci gaba ba za a yi zaman lafiya a auren ba, abin yana ranka. Kin gane? Kin ga mace kan excuse infidelity. Halitta ne. Mace muna da capacity mu san mijinmu ya yi cheating, mu dawo mu yafe masa, mu yi haƙuri a ci gaba da zama. Amma maza da yawa ba za, ko da ma akwai masu yafewa. Ni na taɓa encounter mutumin da ya yafe infidelity, amma da aka dawo cikin auren an kasa zaman lafiya, saboda ko asibiti ta ce za ta je sai ya bi ta. Kin gane? Ya zama suspicious.
Bai samu kwanciyar hankali ba.
Yawa. Sai kuma mace da za ta zagi uwarka. Wai a ce mace ta zagi iyayenka a gabanka ko a gaban wasu, ko ba haka ba, ko a bayansu ko a gabansu.
Ƙarshen cin mutunci.
Ƙarshen cin mutunci ke. Na ɗaya, yana nuna ba ta yi respecting ɗinta ka ba, ba ta yi respecting ɗin iyayenta ba, ba ta da tarbiyya, ko ba haka ba, ba ta yi respecting ɗin kowa ba. Duk ɓacin uwar mijinki, in uwarki ne, duk abin da mamanka ta maka za ka ɗauka, ba ka isa ka zage ta ba. Ko ba haka ba? A matsayinki na mace, duk ɓacin uwar mijinki baki isa ki maida mata martani ko ki zage ta ba. Ko ba haka ba? Duk macen da ta zagi uwarka, no matter how bad uwarka is a cikin aure, mace ta fito fili ta zage ta ko ta dake ta ko ta ture ta ko wani abu, wannan ni na yadda namiji ya buga saki a kan shi. Saboda ƙarshen rashin tarbiyya kenan. Kuma in ta zagi uwarka, ka koma gidansu, tana zagin uwarta ma. Ko ba haka ba? To lokacin ne ake buƙatar mace ita ma ta yi haƙuri da wa'yansu abubuwa, saboda gaskiya in-laws, akwai in-laws ɗin da za su kawo maka problem su tura ka har bango. In such situation, ita ma mace ta yi controlling ɗin zuciyarta ko ta tafi. Amma kar ta mai da martani ko kuma kar ta kai duka. Duk akwai in-laws da suke dukan matan 'ya'yansu. Amma kar ki rama, saboda ki sa a zuciyanki kamar uwarki ne ta dake ki. Za ki rama ne? Ba za ki rama ba. Duk girman ki yaya ne, in mamanki, in dai ba wiwi kika sha ko ƙwaya ba.
Wani Wiwi din zai ce, "Mama, ki bari fa."
Ko ba haka ba? To, ka gani, to Irin waɗannan abubuwan akwai makamantansu. Ni ba na expecting maza su yi haƙuri akai, amma in ban da waɗannan, ko mene a cikin aure, wata ƙaramar rashin kunya, wata menene, wata menene, wata menene, a matsayinka na shugaban wannan sai ka yi nasiha, ka ci gaba da mata nasiha, sai dai in tura ta kai bango, because akwai lokacin da mutum zaka mai nasiha, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, sai ka a kai matsayin da tana ɗaukan ka for granted ne. To irin wannan kaga idan ka ɗauki matakin saki, ko ba haka, bayan an kai ƙara gida, an kai ƙara gida, an dawo, an gyara, an gyara, an gyara, kaga abun ba mai gyaruwa bane, because akwai mutanen da ko sai ka gama ɓata shekarunka ka gane ashe kai duk rayuwanka ɓata shekarunka kake a kansu. Ba su da ma amfani, they are not even worth it from the beginning, ko ba haka ba? Sai mu dawo ɓangaren mata. Mace, first thing da ban yadda mace ta ɗauka a cikin aure ba, duka. Duk namiji mai duka, matsayinki na mace karki zauna da shi, saboda duk mai duka wata rana sai ya kashe ki. Mata da yawa suna mutuwa a hannun mazajensu saboda duka. A'a, kowace iri, ko mari ne.
Sannan how often?
Ko mari, bari ka ji, ni nawa namiji, duk ranar da kika yi aure namiji ya dake ki, ki tafi gida, ki je ki kai karansa, ko ba haka ba? Idan aka yi masa fada, kuka dawo kuka ci gaba da zama, kika dama mace fa dole ta baka haushin da zaka ce zaka dake ta. Ai shi sa annabin ya ce ka zauna ko ka tashi ko ka fita, ko ba haka ba? Amma matarka ba abun duka ba ce. Matarka an zo ne, bari in na gama sai ka faɗa. Equals, two equals ne, ko ba haka ba? Kai leader, ba a ce matarka ba abun duka, abokiyar zama aka ce, ba yarka ba, ba kuma slave ɗinka ba, ko ba haka ba? So duka tsakanin mata da miji bai taso ba. Yawwa, so idan namijinki ya sa hannu ya dake ki, ka kai ƙara gida, aka yi masa faɗa, ya sake dukan ki, ki tafi, ki tafi wallahi, saboda mai duka mai duka ne most of the time. Kuma za ki ga masu duka sun fi kowa iya ba da haƙuri. Duk namijin da ke dukan matarsa zai iya kwanciya a ƙasa yana ba ta haƙuri, "Ki haƙuri darling, ki me." Yana sake samun another opportunity, especially idan irin wanda Fatima ta faɗa ne mai short fuse, yana samun opportunity sai ya yi regretting. But the thing shine, ai duka da tsautsayi yake tafiya, ko ba haka ba? Duk abin da ke tafiya da tsautsayi ka guje shi, saboda zai iya dukan ki, ya tura ki, ki buga kanki akan kujera, shikenan kin mutu. Kamar labarin ƙawata da nake bada, tana da asma, kullum zai dake ta, a raba aure, ta koma gida, a bada haƙuri ta dawo, haka aka kai. Sai da ya mata duka ta samu asma attack, ya fita ya batta a gidan, babu inhaler kusa, ta mutu, ko ba haka ba? So shi duka is a no, no, no. Babu namiji, ba aure kuka yi, zuwa kai ka ce mata "I love you" ka auro ta, ba za ka zo kuma kana dukanta kamar yarka ba ko kamar jaka. Wasu kan ma, ni kamar ni babana bai taɓa duka na ba tun da aka haife ni. Ni ban san what's like baban ka ya dake ka ba. Mama na na sani take duka a gida. Kuma kin ga dukan mace ƙarfinta bashi da ƙarfi. Ƙarfin mace da namiji ba ɗaya bane. Ƙarfin namiji yanzu guda ɗaya sai an tara ƙarfin mata huɗu sannan a samu ƙarfinsa. Kin gane? So ya za a ce mai irin wannan ƙarfin, idan duka kake so sai ka nemi sa'anka a waje wanda an yi min da weight ku da strength ku, ko ba haka ba? So ni a nawa tunanin, mace kar ki ɗauki duka a cikin aure, ko ba haka ba? Ke ma kar ki yadda zagi iyayenki. Mijin ki ya zagi uwarki a gabanki ko ya zagi iyayenki, don't take it, saboda iyayenkan nan dalilin su ka zo duniya, ko ba haka ba? Kuma akwai kima da Allah ya ba su. Kuma duk namiji mai zagin iyaye to bai ɗauki iyayen shi da mutunci ba. Akwai wata mutum ya ce ubanki ma sha sha sha. Ni I've heard somebody saying that uban matarsa, and the woman is laughing. How? Iyaye abun wasa ne? Ai iyaye ba abun wasa bane. Sai kuma other forms of abuses da ake samu, emotional abuse. Akwai wani irin abuse da namiji ke wa mace, irin kullum ka kaskantar da mace a cikin aure, ya ce miki wawiya, jaka a gaban abokanan shi, ya zage ki, irin da ya mai da ke doormat. Doormat in the sense that yawwa, ba gaba ba baya, ba kula sai keta. Yau ya miki wannan, gobe ya miki wannan. Ina irin shi a rayuwar shi, pleasure in shi shine ya ga ya kaskantar da ke, ko ba haka ba? In har kika kula, wannan mijin naki ba canja hali zai yi ba, haka halinsa yake. Duk yanda zaki ba zai canza hali ba. You tried all ways to see that he has improved, bai canza hali ba, Shi ma wannan auren is a no no no.
To, da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ba Hajiya Fatima Amin dama domin akwai abin da take son ta ce. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda kuma muke tattaunawa akan wa ya kamata a ce ya fi haƙuri a cikin aure. To, Hajiya Fatima.
Ya kamata mu dawo maudu'inmu inda muke magana akan wa ya kamata ya fi haƙuri. Yawwa. Kuma tunda akwai namiji, ina ganin ya kamata mu yi ƙoƙari mu fahimtar da fahimtar mu muka fahimta, sannan masu kallo ma su fahimci ina haƙuri da me, a wani wuri ne ya kamata mace ta yi haƙuri.
Kin ji dai ai barista ta ɗan faɗi wasu daga ciki.
A'a, eh, a kuma ina a cikin zamantakewar aure, ina menene da menene areas ɗin da ya kamata jazaman ne mace ta yi haƙuri a wurin. Wanne ne kuma ya zama jazaman dole namiji ya haƙuri a wurin? Wanda idan ka ɗauki haƙurin namiji ta yi a wurin, sai ki ga ba a samu result ɗin ba.
Kowa wato da gurbin da ya kamata ya haƙuri ya a gurbinsa.
Akwai akwai gurbin da ya kamata ya haƙuri. Mu ɗauki shi jigon aure, wato zamantakewa. Zamantakewa na aure. Shimfiɗa. Akwai matsaloli da yawa da yake faruwa a nan wurin, wanda shi ne babban matsalar. To amma sai a koma ana karanta wasu. Shi yasa nake Ana ɓuya a bayan matsala.
Ana ɓuya a baya.
Sai ki ga idan da ma'aurata za su yi addressing wannan babban problem ɗin, ƙananan matsalolin ma ba za su zama Samu wuri ba.
Za su taso ba.
Kin gane? Kuma a wannan gaban, wane ne ya kamata ya zama yana da haƙurin, kuma a ina ko a wani wuri da wani wuri ya kamata ya haƙuri? Babban misali shine kika ɗauki namiji ya auro mace ne ya ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya suturta ta, ya aje ta a gida, ya ba ta comfort. Saboda me? Saboda yana buƙatar ya samu hutawa Da ita.
A tare da ita.
Kuma shine abin da addini da culture da komai yake buƙata daga gare ta, ta bashi wannan natsuwan, saboda kada ya samu matsaloli kuma ya zama mazantakar shi ya zama yana da cikakken lafiya wanda zai iya gudanar da duk wani responsibility ɗin shi.
Duk wani nauyi da Allah ya ɗora mishi.
Saboda magana ta gaskiya, duk namijin da baya samun wannan biyan buƙata daga wurin matarsa, to zai tafi fa ya je ya nema a waje. Saboda me? Saboda neman wajen ma sai ya wajabta a kansa, saboda ba shi wai da option. Kin gane? Don haka a lokacin da ka samu tasgaro a zamantakewar shimfiɗarka da mace, a matsayinka namiji, haƙuri ya kamata ka yi, a'a dauriya ya kamata ka yi, ko kuma me ya kamata a ce? Misali, matan nan ba ta son kusantar shimfiɗarka akai-akai kamar yadda kai kake buƙatar ta.
Kuma bayan kuma duk ya sharuɗa ya ɗauke
Ya ɗauke. Ya ɗauke.
Abun dubawa a nan, it can be the other way.
Wannan abun ya ina so mu ɗauke shi ne ɗaya bayan ɗaya. Wannan abun yana iya sa namiji ya duka, ya faɗa, ya yi duk abin da zai yi. Saboda a lokacin da namiji yake da wannan buƙatar, ke kuma kina gudu ko kina da excuse, ko a lokacin ki fushinki yake so. Akwai matan da idan wai an karanta musu, idan suna son ka ba su wani abu, kuɗi, ko kana son ka biya musu buƙata, ko suna son su tambaye ka wani abu, wai sai a shimfiɗa za su ƙi.
Wanda kuma daga nan namijin shi zai fusata.
Ka lallashe su. Ai an karanta musu, zai lallashe ki, zai wa zai yi. To fa hali daban-daban ne, wani fa ba haka za a yi.
Wani rawan in ka yi ka samu naira, wani sai ka
Ya kamata namiji ya yi haƙuri, ya kau da kai, Bayan yana da buƙata a wannan lokacin.
To, bari mu je ga Abdullahi.
A wannan lokacin wa ya kamata ya yi haƙuri ya succumbing? Ita da babu tirsis ba as, ko kuma shi da ya auro ya ajiye yana da buƙata?
To gare shi shine, bari mu ji daga bakin namiji.
Shi yasa shi ne
Malam Abdullahi.
Gaskiya wannan shine ma ginshiƙin zaman auren, because the first thing dama ka issue compatibility wanda addinin mu dama ya ce ci da sha da ciyarwa dama yana kan wuyanka ne. So dole ne ka provide mata wannan. Haka ita ma, it's expected ita ma she should also meet up waɗannan expectations.
Demands.
In aka samu issue, kin san individual, we are all created differently. Probably namijin bai da ƙarfin sha'awan da ita matan take da shi, ko shi yana da ƙarfin sha'awa, ita kuma ba ta iya resisting wannan sha'awan ba. So ya kamata a samu wani meeting point. Ko shi ya nemi mafita, magani da zai increasing ya samu ya meeting wannan, ko bai meeting point, at least dai somewhere that at least
za a iya magance matsala.
Ita ne ita ma kuma ta, because ai ba wai
Wasu fa za ka ga ba wai a ta gefen ya macen, ba wai rashin lafiya ba, a'a, wata taurin kai ne, ko kuma kamar abin da Hajiya Fatima ta ce, karanto mata aka yi cewa sai ta ja maka aji don ta samu wani.
Wannan kuma shi ke sa maza su je su ƙara aure, suna neman solution wa abun wanda ba shi ba ne solution ɗin, ko kuma su je su fara bin wasu matan a waje, su nemi, suna neman satisfaction tun da ba sa samu a gida, ko kuma su ƙaurace wa ma iyalan duk wani responsibility.
Kuma kana ganin haka na iya kawo duka?
Yana kawo duka, of course.
Shi abin da yake magana, wannan magana da nake yi, maudu'in nan, Malam Abubakar, situation ne where abin da Ubangiji Allah ya kira auren, dalilin shi yin auren, kai namiji, yanda na abinci, in muna jin yunwa muke buƙatar mu ci abinci. Yanzu kina jin yunwa baki ci abinci tun safe ba, hankalinki da natsuwarki ba baya jikinki. To fa maza very kaɗan ne maza wanda ba su da wannan matsalar. Maza idan suna da wannan buƙata, yadda kika san yunwa kike ji.
Amma kamar da ya faɗa, issue ɗin compatibility nan da ya faɗa.
Shi ne Ɗan haƙuri. Ni yanzu abin da ya kamata a wannan wurin, a wannan bagiren kawai nake so Malam Abubakar a yi wa jama'a magana, saboda na samu irin wannan cases ɗin da yawa a counseling, a waye sauransu. Shi namiji yana da buƙata.
Gaskiya mata Islamically, socially, morally,
Ya kamata a wannan ya kamata ne ya yi haƙuri, ko ita ce ya kamata?
In ba za ta
Amma ba magana haƙuri ba ne ma ai. Ba magana haƙuri.
Ta yi haƙuri.
Amma no, be candid, let me speak on behalf of the woman. Wanda, ko ba haka ba, demands ɗin mazan a wajen, kamar da ka faɗa, kowa an halicce shi differently. Akwai mata da suke da high sexual demand. Akwai waɗanda kuma ba su da shi. Akwai wanda kuma they are normal, low. Still a maza ma akwai, amma kamar yadda ta faɗa, mafi yawan maza suna da high. Ko ba haka ba? Kuma ni ina ganin shi yasa ma Allah ya ce namiji, you can marry more than one. Because ba lallai in kana da hali. Ba lallai ba ne ita ta iya meeting expectation ɗinka. Ko ba gaskiya ba, maybe you want it three times, four times a day, and ita ba za ta iya meeting expectation ɗinka ba. Ko ba haka ba, ko kuma inda Fatima ta ce watakila an zuga ta a gida, in aka zo harkar nan ta ringa ɗan ja maka hankali da waye.
Ba lallai sai gida ba, ko ƙawaye.
Yawwa, yawwa, to waɗansu mazan ma suna son a ja musu hankali. Just let's be candid. Wani namiji in ba wai kina ɗan yi kina yanga ba, yanga is part of mace. Duk macen da bata da yanga ba mace ba ne. Namiji, duk namiji ya fi son mace mai yanga akan mace gigi gigi gigi. Haka.
Kamar namiji.
Kamar namiji. Let's be candid. Ko ba gaskiya ba, amma so far they are meeting and she's meeting his demands. Ko ba haka ba? To idan aka samu, mishkilan da ake samu most a aure shine ita macen demands ɗinta da na namijin bai yi, is not compatible. Kuma ni shi yasa nake ganin in ka kula ba wai yanga ba ne, ko kuma tana yin shi ne don mugunta. Ko ba haka ba, in mutum na abu don mugunta, in ka san mutum za ka gane. Wannan iskanci ne kawai. Ko ba haka ba, ko kuma rashin soyayya. Because za ka iya auren mutum yau kana mugun son shi, sai an shiga auren sai ya tashi.
Wani ma duk soyayya a lokaci
Sosai.
Akwai kuma matan da in dai ba suna son ka ba, ko hannunsu ba za su so ka taɓa ba. To ana samun, idan an samu break in soyayya a relationship, sai ka ga mace tana gudun namiji. Ko ba gaskiya ba, sai ta guje shi.
Ko shi kuma ran shi ya ɓaci, shine watakila ya hargitsa har ya ce zai dake ta ko wani abu, ko kuma ya kai ƙaranta gida. The ideal place to go shine ka kai ƙaranta gida. Ko ba gaskiya ba? In kuma ka kula wannan abun nature ta ne, ba za ta iya meeting demands ɗinka ba. Allah dama ya ce za ka iya fita ka je ka yi toasting Samira, in tana son ka, ka haɗa su su biyu. Wannan ta ba da quarter ɗinta, wancan ta ba, in dukan su ma ba su da demand, kaga ɗaya ta bayar, ɗaya ta bayar, sai ka ga demands ɗinka an yi meeting ɗin shi.
Amma kuma kamun kai wannan, dole akwai so many factors za ka yi conference, za ka yi consider.
Duba, eh.
Za ka iya meeting na waɗannan other factors
Na aure kuma.
Na ƙarin aure.
Ka san aure shi arziki.
Satisfy wannan other factors.
Yawwa. To shi arziki. Ba da ma Allah ya ce idan ba za ka iya ba. For example, idan maybe a ce ba ta iyawa, sai ka rinka introducing azumi Mondays and Thursdays.
To kin ga kuma ai irin wannan shi ya takura ma kanshi.
A'a, ba an takura.
Ai azumi in shi ne baya buƙata.
Allah bai taɓa justifying zina ba.
In shi ne baya buƙata sai ya yi azumi.
Ce matar ka ba za ta iya satisfying in ka ba, Allah bai justifying zina ba, ya ce ka ƙara aure. In baka da arzikin ƙara aure, sai ka introduce azumi a cikin auren.
Ita ce kuma take da high, ita ce kuma take da high libido kuma ya za.
To shi ne problem. To ita kuma in ita ce take da high libido, da ta fita waje, gwanda ta kashe auren.
Ko kuma ta dinga yin azumi. In ta kashe auren ta koma gida kuma ta zauna.
A wataƙila ta samu wani mai irin libido nata, ko ba gaskiya ba? Amma a can idan ba za ta iya containing ɗin shi ba, amma wallahi ban san mata da yawa, amma akwai haƙurin da Allah ya ba wa mata when it comes to that aspect da bai ba wa maza ba.
Haka ne sosai.
Yawa. Shi yasa aka ce in namijinki bai neme ki ba na mai wata nawa? Wata 6 ko? Ko 4 ne ko 6?
Wata.
Aka ce shi ne yake iya ɓata aure. Meaning ke mace, Allah ya san za ki iya haƙuri na wannan lokacin.
Ni point da nake miki, da nake ƙoƙarin na ja hankali shine yawanci dalilan aure, abubuwan da yake, abin da yasa muke magana cewa wa ya kamata ya fi aure,
Ya fi haƙuri.
Mace ko namiji, ai saboda muna so aure ya zauna ne. Shi yasa aka ɗauko batun wa ya kamata ya yi. Akwai abubuwa yadda na faɗa wanda a wuri kaza ga mai kuɗin, ga mai wanda ya kamata.
Mai haƙurin.
A wuri kaza ga wanda ya kamata ya haƙuri. Scenario ɗin da na bayar kawai suna, because ai aure yanzu da mai yiwuwa wanda muke magana ɗin, akwai wasu da yawa miliyoyi mutane wanda shi wannan shi ne problem ɗinsu. Ai ɗaya bayan ɗaya ne. Ba za mu ce za mu ɗauki abu general ba, ya kamata mu dinga ɗaukan shi filla-filla. So idan ya kasance shi namiji yana da buƙata, ke kuma misali kin zo kin yi al'ada, kin gama kwana 5 ko 6. Sannan kuma kika karanta miki kanki da wani dalili, ko bai miki wani abu daidai ba, ko bai yi wasan ba, ai zai zo da daddare zai buƙace ni, ni kuma na san maganinsa misali. To ni abin da nake ƙoƙari in nuna cewa idan namiji kika bar shi yana haƙuri da rashin zamantakewar kwanciya, to magana guda ɗaya ita ce kamar foundation ɗin auren
Alhamdulillah, sorry. Ya fara samun matsala.
Ana yanke shi, ana yanke shi sai ya ruguje. Idan ma yana ganin mutuncin iyayenki da darajar ki waye sauransu, daga farko da kika fara yanke masa wannan alamar, zai ji ba wani abu da ya zama masa dole. Idan yana kula da ke 100% bisa ga cewa Allah ya ɗora masa, yana ƙoƙari kuma yana samun biyan buƙatarsa, daga lokacin da kika fara yanke wannan alaƙa, to shi ma fa wannan sense of responsibility ɗin, haka ne, tafiya yake yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Namiji sense of responsibility na in miki kaza, in miki kaza yana tafiya. Sannan idan still ba kya kula, ba ki iya ɗauka ki yi haƙuri da demand ɗinsa a wannan wurin ba, to kusan duk wani problem a gidanku sai ya zama issue. Abin da bai taka kara ya karya ba.
Sai ya zama abin faɗa.
Eh, haka ne ko?
Yes.
Saboda ai wannan abin yana tahowa da hostility. Kin gane? Don haka kuma idan aka zo rigiman, aka zo ana faɗan ai ya mun kaza, ko ya mun kaza, ko ya ƙi siyo abinci, ko ya ƙi kawo kaza, ko ya ƙi kawo kaza. A nan fa ake ta magana. Ko ni yana zagi na, ko yana cin mutunci na, ko yana duk a nan ake magana, saboda wai Ba za a fito a faɗi jigon abu.
Sai a dinga fakewa da wasu abubuwa da ba su taka kara sun karya.
Sai a fake Da guzuma a dinga harbin Wa ga shi main problem ɗin.
Karsana. To a ganin me yasa ba a son a yi magana akan haka?
Eh to, munafunci da kuma kunya na Bahaushe.
Kunya Al'ada ne na Bahaushe, ba ko ba ne yake fitowa wata rana iyayen sukan iya decoding.
Magana ta gaskiya.
Wata rana iyaye sukan yi decoding, kamar yanzu mace kika je gida aka ce meye ne da ke gida, sai kiga mata, sai kiga ta fara, ai baya dawowa da wuri, ai sai ya dawo ƙarfe 12 na dare, ai in ya dawo ma sai ya ɗauki newspaper ya riga karanta, baya hira da ni, baya me ta faɗa. Kin ga dai hira ta ce, ko ba haka ba? Is for the parents to decode. Ko ba haka ba? In such situations mostly sai mamanki ta kira ki, zo mu je ɗaki. Because ita ne za ta je ta gaya wa babanki in black and white, in ba za ki iya faɗa a gaban babanki ba, wanda zai iya faɗin wannan abu. Sai an je ɗakin ita ma she has to press you. It depends on your closeness. Sai ki ce a'a fa baya fa kaza ko kaza baya yi ko kuma wani abu. Lokacin ne sai ki ga mace ta faɗa. To most iyaye wasu sun san fa magana amma sai a ɗauke kai saboda su iyaye very important abu shine ki je ki zauna a cikin aure. Ba su son ko ma mene, kin gane, ba su ma son su shiga irin waɗannan maganganu, balle ma a ce an baki excuse. Kin gane? To irin haka sai a tura ki ki koma. Wa'yansu iyayen kuma wayanda suke da hankalin, mamanki za ta kira ki ko wata antinki in kina jin kunyan mamanki, ba za a rasa wata goggo da za ta kira ki ta ce miki menene. Shi ma namijin in ya zo gidan naku ko kuma ya je wajen uncle ɗinki, kame kame zai rinka yi. Ko ba haka ba? Hardly, because culture mu bai mu sai ki ga mutum har ta kai aure baki taɓa zama kika yi discussing ɗin yaya ake zama aure da iyayenki ba.
Bari na ƙara koma akan wannan magana da nake magana.
Ko ba gaskiya
So in that case, idan muka ɗauki case ɗin namiji, idan ya zama baya samun biyan buƙata kuma ba zai iya gaya kowa ba, waɗannan as a result matsalolin aure suna faruwa. Ya dinga masifa, ya dinga cin. Na biyu, so a wannan part ɗin, ke mace, idan namiji yana da wannan problem ɗin, ya kamata ki san cewa in ma baki haƙura kin yi solving ɗin problem ɗin nan ba, as a result matsaloli 10 Za su iya afkuwa a cikin auren kuma ba za ki samu farin ciki ba.
za su iya afkuwa.
Don haka akwai hanyoyi wanda mace za ta iya meeting wannan demands ɗin ba tare da ta samu hassle ba. Za ta iya neman medical attention, a taimaka mata da wasu abubuwa, za ta iya neman counselors ko mata, akwai in gajiya take yi, in menene, because akwai matan da aiki ba sa fita aiki, amma su suke aikin gida, ki yi shara, ki wanki, ki goge-goge, ki wasan su, ki dafa abinci, ki wasan su, kafin dare kin gaji.
Kuma aikin Ma baya kyautata miki, baya miki abin da kike so, baya kyautata miki, shi ma yana sa mutum.
Muna ɗauka ma, mu ɗauki ma normal situation, sai kika gaji, kin gama gajiya da daddare kuma yana da demands. So ta ina za ki iya meeting wannan demands? Unfortunately, wannan abubuwan ƙoƙarin meeting up demands ɗin maza da mata suke yi over time shine yasa mata yanzu wasu da yawa suka zama dependent, suka zama drug dependent, saboda ana shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu. To now let's take one aspect. Second aspect.
Take anything.
Second aspect, secondly, sai ya kasance the other way round. The other way round shine, tunda dai shi wannan zamantakewa shine jigon aure, the other way round shine miji sai ya zo baya iya meeting ke bukatunki a matsayin ki na mace. Maybe da yana iya yi. To amma over time, sugar, Shekaru,
Shekaru.
Ko wani lokaci mental health.
diabetes, Diabetes, stress, stress.
Akwai ma
Da maybe da farko ai ba a ji kansu ba, over kamar 10 years, 20 years, sai miji ya zo ya samu irin wannan problem da baya iya sauke nauyin shi. Baya iya sauke nauyin shi. To a wannan gefen haƙuri ya kamata ki ko shi ne ya kamata ya wani abu a kai? Ba ta samun buƙatar ta yadda ya kamata, in shi ne kike cewa ai haƙuri. Akwai wanda kuma ya zama impotent. Haƙuri za ta yi?
It depends on zaman auren nasu.
To, gare ka.
Sai ba da
Bare ka, Abdullahi.
Na farko dai shine abin da za a duba nan shine in farkon auren su yana iya biya mata buƙatunta, over time, sai daga baya kuma due to wasu abubuwa abun ya fara decreasing, to wannan shine za a ce me yayi causing, age ne, Rashin ailment ne, rashin lafiya ne, ko kuma yanayin yawan issues masa yawa sai ya zama
Ya zama baya iya.
Baya iyawa da sauransu. In na rashin lafiya ne, rashin lafiyan za a is it curable ko kuma permanent abu ne? In permanent ne, shine za a ce to wannan ya kamata a zauna. Za ka iya haƙuri ka ci gaba da zama da shi a yadda yake, ko kuma sau, because ko Islamically bai yadda in har baya tana da buƙata Mata hakkinta ba.
Ta ci gaba da zama.
Gaskiya ne.
In dai permanent ne, to iyaye dole su shigo ciki ya sauke mata, sai ta yi wani aure. Sai dai in har ita ce ta ce ta ji ta gani ta ci gaba, wannan ba damuwa ta ba ne. Wannan is a different thing. Amma in issue yadda za a yi neman magani, to dole ya tashi tsaye, ko shi ya nema ko ita ta tashi ta tsaya ta nema mishi magani kuma su ci gaba da zaman auren su. To I think those duk wani abun da za ka kawo bayan wannan.
To in kuma macen ne fa aka samu matsala ta gefe?
Me? Mace ai shi
Shi yana da option. Eh, yana da option.
Mata sai dai kawai tana da low libido, amma maganan wai a ce wai
Shi namiji ko da macen ne take da larura, shi idan yana da hali zai iya ƙaro.
In ita take da lalura, shi zai ƙara aure.
Ita kuma yana son ta Ta nemi solution.
Zai yi haƙuri ba zai yi haƙuri ba. In yana da financial buoyancy Da capability zai na ƙara aure, zai yi ƙarin auren, sannan kuma zai yi adalci a tsakanin, because ba wai
Sai ya tafi gida. Shi dama rashin wannan a cikin aure ground ne for mace ta nemi ta tafi a musulunci ma. Indai wannan is a serious ground, a ce kuma ba wai is curable ba ne. Ka san wani abun is temporary.
Yawa, in temporary abu ne da na sa.
Wani kuma stress ne yanzu, ko in namiji ya shiga stress, babu kuɗi, babu abinci, kuɗin da zai ce da gida, yanzu kamar stress ɗin wannan gwamnati. Kuɗi yakan sa ki ga namiji ya performance ɗin shi has dropped.
Stress zai iya limiting number of often yes na performance da yeah, often is
Yeah, stress level, idan yau ka tashi, to ai dama abu ne wanda sai kana da sai hankalinka ya kwanta.
Issues ya maka yawa, Ga issue school fees, ga issue transportation, ga issue gidan haya, ga issue abincin gida da sauransu, da wanne za ka je ka zo ma ba ta wannan ɗin ma kake ba.
Ga issue
Za ka ji ma kawai ma.
A taƙaice dai kamar a
Could issue ɗin wannan be grounds for a zo a zauna kuma a ce za a yi gyaran aure ko wani abu?
Yawa, rashin lafiya da kuma stress, saboda yau da gobe a ce kai as a breadwinner, pressures, yanzu ka abinci ya yi tsada, wane ne wane ne, da abin da kake samu yana iya kula da gidanka, hankalinka ya kwanta da komai. To yanzu kuma an waye gari salarinka cannot cater for your house, so hankalinka a tashe yake. School fees, an ƙara school fees maybe times three, ko kuɗin shinkafa times three, kuɗin kayan miya times three, doya ma yanzu 7,000 ake sai da ƙwaya ɗaya. Maybe kai kana da mata, yaran ku guda biyar, ga gida, ko ba haka ba, akwai kuɗin haya ya zama times three. So gaba ɗaya sai ka zama ga asibiti and other things, sai ka zama overwhelmed because of that, sai ba ka iya performing. So in such situation ya kamata ita a matsayinka na matarka ta yi understanding ɗinka kuma ta yi haƙuri, tunda is a temporary situation, ko ba haka ba? Duk lokacin da life ya throwing something at you, in ka ba shi time za ka zo ka samu solution ɗinsa, zai wuce har ya yi healing, rayuwa ya zama
Shi wannan ma ɗan ƙaramin support push yake so, za ka iya biya mata wannan buƙatu in dai wannan ɗin ne ma.
Kuma wata rana matan ma suna da nasu. Mace ne za ta zauna a gida tun safe ba ta yi wanka ba, ko ba haka ba? Ba wanka, ba kwalliya, ba komai. Kuma dama duka a hanya kana driving ka ga wata babe ta ci kwalliya ta yi kyau, ka dawo gidanka ka samu matanka ba kwalliya, ka jiki duk
Kayan tunkusa.
Wannan kuna magana under normal circumstances wanda ba issue ba wani abu.
warin kitchen da waye da waye. To shi Shi ɗin ma yakan sa namiji ya ji he's not interested, because you have to, he's very visual, dole ki bashi abin da zai saka ya ji, "Okay, I need to do this," you understand? Amma ya dawo gida, hajiya ba wanka, warin kitchen, kaya kaca-kaca, kuma ba wai a ce shi ne baya riƙe kayan ba. So how do you want him to have the wannan ya ce yana son ya sai a rufe shirin.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan mako. Kun dai ji abin da ya kamata a ce namiji ya yi, da fatan kuma waɗanda za su kalli wannan shirin tun tun masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook, ya kamata ku kalli wannan shirin ne daga farko
Da YouTube, sai ku je YouTube ku kalla daga fari har ƙarshe.
Yawa, har ƙarshe.
Ko zari
Saboda ku ga ta ina aka fara kuma a ina aka ƙare. To a daidai wannan lokaci nake cewa ku huta lafiya a madadina da na shirya kuma na gabatar da kuma Barista Maimuna Yaya da ta tsaya mana, haka zalika da Hajiya Fatima Amin da kuma baƙonmu na yau Abdullahi Abubakar da ke cewa ku.